Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tace White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai, YouTube ta zamani in tun gote lodo. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Salim yana ce yana ƙoƙarin ya gama komai kafin ya koma gida ya tunkari abin da ke gaban shi, domin ya san tabbas zai fuskanci barazana daga iyayen nasa, waɗanda suka ɗauki fushi da shi sosai akan lamarin yarinyar nan. Ko menene ya shirya tsaf, wallahi ko da an sa shi dole ya zauna da yarinyar nan, to fa sai ya ƙara amfani da wannan damar domin ninka ramuwar shi gare ta. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. After 2 months, kwance take bisa makeken gadonta. Ta dunƙule cikin blanket tana rawar sanyi domin kana jin yadda haƙoranta ke bugun juna. Tun kwana 2 da suka wuce, ta kasa gane kanta. Kwana take da zazzaɓi ga tashin zuciya, kuma sometimes tana fama da taruwar miyau a bakinta, ga ta fuska da yawan mutuwar jiki. Barci ko ba ta gajiya da yinsa. Ta rasa wa za ta faɗa ma damuwarta ne. Ko jiya da Hajiya ta ganta, sai ta tsaya shiru tana kallonta kafin ta tambaye ta me ke damunta. Ya matsa fuska ta kafin ta ce ita ma bata sani ba. Ƙure ya sai mata da ido kafin ta kaɗa kai kawai ta wuce. Bata ce komai ba, amma cikin ranta gabanta yana buga kar Allah ya sa shashenta ya zama gaskiya. Yau abin yayi tsanani, dan da ƙyar ta iya tashi ta yi sallar asuba. Ta koma zazzaɓi ya rafke ta. Ganin har ƙarfe 10 na safe ta fito ba, to a ƙa'idan ta gari na wayewa za ta fito ta je falon abbanta inda yake zaune bisa kekensa da gaishe su, su ɗan taɓa hira kafin ta koma ɗaki. Amma yau ko ɗuriyar ta bai ji ba, ya sa ya damu, ya ma Hajiya Binta magana. Dan Allah ta dubo mai baby, tana lafiya kuwa? Ita ta shiga da kanta har ɗakinta, ta iske su Desi suna ta gyara falon. Gaishe ta suke, ta amsa tana tambaye su ina Malika. Nan suke sanar da ita madan tun jiya bata fito ba. Kada kai tai kafin ta tura ƙofar bedroom ɗin, ta shiga da sallama, sai ta daɗe tsaye tana dube-dube kafin ta hanga Malikar ƙudindine cikin bargo tana makyarkyata da kuɗi. Da hanzari ta ƙarasa gare ta tana faɗin, "Malika," take faɗa tana zama kusa da ita. Jin shiru ya sa ta yaye bargon jikinta tana faɗin, "Lafiyar ki ko yau shiru?" Asha, maganar ta ne ta katse, san ta taɓa goshinta ta ji zafi rau. Bargowa Malika tai tana riƙe bargon cikin tana rawar sanyi ta ce, "Ban da lafiya ne Hajiya, tun jiya da daddare." Hajiya Binta ta ce, "Wayyo, sannu, bari na je na sanar da Alhaji, dama shi ya ce na dubo ke ji, ya ji ki shiru, amma ki tashi ki wanka ki karya kafin na yi ma Dr. Abbas waya." Da kai ta amsa kafin ta ƙara dunƙulewa cikin bargo. Hajiya Binta ta yi tsaye tana kallon Malika kafin ta fice daga bedroom ɗin. Su Dose ta umarta da su haɗa Malika ruwan wanka. Ita ma Mary ta ce mata da zarar ƙasa ta je kicin ta amsa breakfast ɗin Malika a wajen Atika. Da ta suka amsa kafin kowace ta nufi inda aka sata. Ko da Hajiya Binta ta sanar da Daddy, hankalin shi ya tashi. Cikin sanarwa ya ce ta kira mai Dr. Abbas. Ta ce ya zo da hanzari, baby ba lafiya. Hajiya na sanar da shi ya ce gashi nan a hanya za shi asibiti, amma gashi nan zuwa. Ta kuma yana faɗin, "Haba, shi yasa na ji ta shiru. Me ke damunta ne Binta?" Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Zazzaɓi ne ina ga, jan jikinta yayi zafi sosai." Sai da kai yana faɗin, "Binta, zuciyata ta kasa nutsuwa. Taimaka min zuwa ɗakin baby don Allah." Ba ta yi gaddama ba ta isa bayan shi, ta fara tura shi zuwa ɗakin Malika. Tare suka shiga, har ta fito wanka ta shirya cikin wata dogon riga. Ta koma ta kwanta tana nishi. Hajiya ta da shigo ta riƙo ta suka fito falon. Ta kwantar da ita kan kujera. Daddy ya ƙarasa gare ta yana kan kekensa. Ya faɗi, "Sannu baby na." Da ita dago tana kallon shi. Hawaye suna gangaro mata. Ba ta yi amsa ba illa rarfa da ta ta kwantar da kanta bisa cinyarsa. Tana nishi da kyar. Hannu ya sa ya dafa kanta yana jin yadda jikinta ya ɗau zafi sosai. Shafa kanta yake yana jera mata sannu. Kafin ya kalli Hajiya Binta yana faɗin, "Binta, na ce ko za ta ci wani abu ne kafin Dr. Abbas ya zo? Kila ya ce zai mata allura." Sai da kai ta kafin ta yi magana. Mameri da ke gefe ta shiga kwasar kulolin da ɗauko daga ƙasa. Tana jera gaban Alhaji Abdulmalik, wacce Malika take kwance.
Kan ƙafafunsa. Rabin jikinta na ƙasa tana nishi sama-sama. Da ƙyar Daddy ya iya lallaɓa ta ta sake shi, ta zana ta jingina da kujera. Tana yamutsa fuska. Tunda aka buɗe farfesun kayan cikin, ta ji zuciyarta na tashi. Ta kau da kai tana wani tashi hanci. Mamaki ya kama Daddy yana kallon ta. Yana faɗin, "Baby, menene?" Kuka ta fashe da shi kafin ta ce, "Daddy love, zuciyana tana tashi, ka ɗauke min shi daga gabana. Ina ji kamar zan yi amai." Da sauri ya umarci Mary da ta rufe kulan kafin ya kalle ta na faɗin, "To an ɗauke, yanzu me zaki ci? Ta haɗa miki ci?" Daɗa kai ta duk da ba ta son cin komai, amma ba ta so ta bar daddynta ya zama cikin damuwa a kanta. Tea ɗin aka haɗa mata, ta miƙa mata cikin wani kofin glass mai kyau. Karɓa sai ta fara kurɓa a hankali. Ko kurɓa uku ba ta yi ba, ta fara jin zuciyarta na tashi. Ta yi saurin miƙa ma Mary kofin. Ba ta kai ga magana ba, ta ji Daddy na faɗin, "Haba baby, ki daure ki sha mana. Ga dakta nan zuwa yanzu, ki sha kin ji." Tana so ta magana, ta kasa, saboda yadda madarar ke taso mata. Amai ta ci ya zo mata da ƙarfi. Ko kafin ta miƙe, ta fara kela shi a wajen cikin kayan abincin da ke gabanta. Daddy ya ce, "Subhanallahi, Binta, kama ta kar ta faɗi." Da sauri Hajiya ta ƙarasa tana riƙe ta tare da jera mata sannu. Sai ta amayar da shayin da ta sha tas kafin ruwan waya ya biyo baya. Yunkuri take amma ba komai, komai baya fita saboda babu komai a cikinta. Shi ko yana gefe yana jera mata sannu kamar zai mata ƙalla. Fati yake kai wani ina Dr. Abbas ya tsaya ne, yake faɗa cike da damuwa. Sai da ta gama kafin ta yi baya, jikinta babu ƙarfi, hawaye suna fitowa daga idonta saboda yunƙurin ama har fitsari ta yi a wajen, duk ta ɓata rigar da ke jikinta. Kan kujera Hajiya Binta ta kama ta ta kwanta, tana mai da numfashi. Su kuma su sai suka fara ƙoƙarin kwashe kulolin da ke wajen. Ita kuma ta ɗauko abin goge-goge, ta fara goge wajen. Suna cikin haka ne Dr. Abbas ya kira wayar Daddy. Ya ce gashi a waje. Hajiya Binta ta sauko ta je ta mai jagora har zuwa falon Malika, inda suka yi musabaha da Daddy. Tana tambaye shi, ya jikin shi, an samu yayi jiki da sauƙi? Dan Allah Dakta, baby zaka duba mu. Tun jiya take fama da zazzaɓi, yau da safe kuma jikin nata yayi zafi. Yanzu aka karanta nan amai ta gama, ta faɗa yana nuna mishi ita. Jinjina kai ya ƙarasa gare ta. Durƙusa ya gabanta yana faɗin, "Sannu madam." Da kai ta amsa, idanuwan tana limshe, ita kaɗai ta san halin da take ciki. Kallon ta yana nazarin ta kafin ya ce, "Please madam, ko za ki iya tashi saboda na duba ki da kyau?" Jin haka yasa ta fara yunƙurin tashi. Da sauri Daddy ya ce, "Dan Allah Binta, taimaka mata." Ya faɗa yana cire keken nashi zuwa gaban Malika. Ita ta riƙe ta ta tashi zaune bayan ta jingina da cushion ɗin kujera. Tana mai da numfashi. Miƙewa ya kafin ya ɗan ƙafa. Ya sa hannu ya ɗalle mata ido duka biyu. Yana kallo kafin ya sake ta ya koma ya riƙo duka tafukan hannayenta. Yana kallo kafin ya ce, "Amma da please, yaushe rabonki da ganin period ɗinki?" Buɗe ido ta a hankali tana kallon shi kafin ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "2 months kenan. This month shi ma ban gani ba har yanzu. Kuma date ɗina 16 ne," ta faɗa tana yamutsa fuska. Gyaɗa kai da ta Abbas ya kafin ya ce, "Okay, bari na ɗibi jininki na tafi da shi lab su auna. But ina kyautata zaton madam, you are pregnant." Gaba ɗayan suka razana da jin wannan magana daga bakin likita. Daddy ne ya zaro ido yana kallon Hajiya Binta, wanda ta yi Malika ƙuri domin dama zuciyarta tun shekaranjiya take hasaso mata Allah ya sa Malikar ba ciki ne da ita ba. Ita ko Malika tana kashin gide sai ga ta zaune dingirgi da kanta. Idanuwanta duka waje tana faɗin, "Doctor, with pregnant, please stop this joke, don Allah," ta faɗa cikin tashin hankali. Da sauri ta Abba ta ce, "No, ban da tabbas, amma duk wasu symptoms na masu juna biyu ya bayyana a tare da ke. Sai ya zama in bari har na kai jininki zuwa lab su auna su gani." Ya faɗa yana buɗe wani ƙaramin akwati da ya zo da shi. Syringe ya ɗauka tare da allura ya haɗa su waje ɗaya, ya riƙo hannunta ya ɗibi jini. Kafin ya sanya mata auduga ya danne wajen yana jera mata, "Sorry, sorry." Yana gama ya mai da komai cikin ɗan akwatin nashi. Ya miƙe yana faɗin, "In na tashi aiki kafin na wuce gida zan biyo na kawo muku result ɗin." Godiya Daddy ya mai kafin su sake musabaha ya fice na faɗin, "Allah ƙara lafiya madam." Ko da Dr. Abbas ya fita ba wanda ya samu zarafin magana. Banda shishshekan kukan Malika da ya cika ɗaki. Daddy ko kan zai sunkuya yana jin kamar zuciyarsa za ta fito waje saboda yadda take harbawa. Hajiya Binta ko na zaune gefe tana girgiza kai tana faɗin, "Sai haƙuri Alhaji. Amma tabbas ko ni na ga alamun shiga ƙaramin ciki a tare da Malika. Ban dai magana ba ne saboda ban tabbatar ba." Ɗago yayi idonsa jaru yana faɗin, "Ciki kuma Binta, inna lillahi, baby ina za ta kai ciki a wannan halin da take ciki?" Ya faɗa yana kallon ta. Kiɗa kai Hajiya Binta tana faɗin, Haihuwansa za ta yi, Alhaji. To za mu zubar da abin da yake da shaƙiƙin mahaifi na sunna? Ana tabbatar da cikin, ka kira Kabir kuma ka sanar da shi abin da ke faruwa. Na san suwa ba za su ki karɓan shi ba, tunda ɗansu ya ɗiga shi. A jiya zuciya ya sauke, yana jinjina kai, alamun gamsuwa da maganarta. Kawai ba su ankara ba, sai ga Malika ta miƙe tana tsalle bisa kujera, tana dukan cikin, tana kuka da ihu kamar wata mahaukaciya, tana faɗin, "Ba ni so wallahi, ba zan haihu ba, zan kashe kaina wallahi," take faɗa tana buga jikinta da duka hannuwanta biyu, tana kuma tsalle a tare. Da Hajiya Binta da Daɗi da ke kan keke, ba a san wanda ya riga wani ba. Shi dai Daɗi jiya kafar shi na rawa, ƙoƙarin miƙewa yake, amma ya kasa saboda yanayin jikinsa. Koma ya lafiya bisa keken yana faɗin, "Binta, taimaka min ki riƙe ta." Kada taimakan ta lani, wayyo Allah, ya faɗa wasu ƙwalla na zirarwa mai. Sai ya Hajiya Binta ta riƙe ta, rungume ta tana kuka mai cire, take faɗin, "Hajiya, ya zan yi? Me zan yi kuma? Hajiya, ki sanar da ni wata addu'a da ake yi mutum ya mutu ya huta da wannan duniya da babu komai cikin ta sai baƙin ciki," take faɗa tana kankame ta cike da tashin hankali. Rungume ta Hajiya Binta tai, wani tausayin ta na tsiga mata ce, "Ki daina faɗin haka, babu wata addu'ar mutuwa a duniya, sai dai addu'ar in wani bala'i ya kusanto ka sai karanta ta. Ki mai da kukan ki ga Allah Malika, dan ba zai iya canza kaddaran ki ba. Ki ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah za ki ji sauƙi a zuciyarki." A hankali ta shiga maimaita kalmar asari, tana yi tana zubar kwalla. Haka ma da ke gefe shi ma taya ta maimaita yake na sharar kwalla shi ma. Malika ne ta kalle shi ta ga yana kuka, saboda tausayin shi da ƙaunar shi, ba ta san da ta saki Hajiya ba. Ta tafi gare shi ta faɗa jikin shi tana kuka har da sheka tana faɗi, "I'm sorry Daddy, please stop crying. I love you. I don't want to lose you," take faɗa tana zama kanta bisa cinyarsa, tana kuka da duk ƙarfinta. Kanta yake shafawa har zuwa bayanta. Hawayenta suna gangarwa zuwa kanta. Yake faɗin, "Na bari baby, amma ni ma ki taimaka kada ki kashe kanki. In kika aikata hakan, wallahi zan zama gafalalle a duniya kuma a sarari a ranar gobe kiyama." Danƙe hannun shi tana faɗin, "I'm with you forever and every single day forever, Daddy love. Please forgive me," take faɗa muryanta cikin kuka. Hawa yake share mata, ita ma tana share mai. Hajiya Binta da ke tsaye gefe, ita ma ƙwalla ta share, tana jin kamar ta Malika da Alhaji kuka mai yawa yau ɗin da suka ba ta tausayi fiye da na kullum. A daren ranar Dr. Abbas ya kawo sakamakon gwajin Malika, inda sakamakon ya nuna Malika tana ɗauke da ciki har na tsawon sati 10, wato wata 2 da sati 2 kenan. Malika ta karɓi takardar tana tsira mai ido, sai ya ji ƙwalla na zirarar mata lokaci ɗaya da wani tawakkali da kuma natsuwar zuciya. Tun bayan ta shiga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kawai don kuka ya zama dole ne gare ta, amma lokaci ɗaya sai tana buƙatar ita ma abokin da zai kasance shi kaɗai ne zai jikanta a duniya. Shi ta da ɗora ƙudurin ƙulla ƙawance da abin da ke cikinta. Kila wata rana shi zai zama gadanta. Hankalin Daɗi ya bala'in kwanciya lokacin da ya ga Malika ta kwantar da hankali. Bata ƙara nuna damuwarta akan cikin ba. Dr. Abbas da kan shi ya kawo mata magungunan ƙarin jini da kuma na sa cin abinci. Yawan taruwan miyau kuma da take, ya umarce ta rinƙa shan sweet, hakan zai taimaka ya rage tsinke mata miyau. Maganar amai kuma ya ce sai zuwa cikin in yayi ƙwari, amma ya ce ta guji abin da bata so, saboda shi ma yawan amai yana saka da mai ciki jiki, duk da sai ta zama ba kuzari a tare da ita. Wani lokacin ma sai an yi mata taimako da drip ko za ta samu ƙarfi. Ta karɓi dokokin likita da hannu bibbiyu kuma ta shiga ƙoƙarin kiyayewa, sai dai abin da bata gane ba Hajiya Binta ta taimaka mata. Sai washe gari kana Daji ya kira Abi ya sanar da shi abin da ke faruwa. Abi na zaune bisa kujera a falonsa, Ummi na gefensa a lokacin. Miƙewa ya tsaye yana faɗin Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar har sau uku yana nanasawa kafin ya ce, "Kaji ikon Allah ko Abdulmalik, wallahi rabon da sai tsakanin su ne yasa aka yi auren nan cikin gaggawa. Da a ce mun yi tsaiko ko mun yi gaddama, to da Allah ya nuna mana ƙarfin rabo, ko wani cikin mu ya bar duniya ko a samu cikin ta wata hanya wadda dukkan mu ba zai mana daɗi ba. Kai alhamdulillah, Allah abun godiya. Ina Malika, tana lafiya ko?" Ya faɗa yana bayyana farin cikin sa a maganar. Daɗi ya mamu shake faɗin, "Haka ne wallahi abokina, sai mu gode wa Allah. Malika na nan ƙalau, sai dai abin da ba a rasa ba. Ka san masu shigar sabon ciki sai a hankali. Wuni take amai, komai ta ji sai ta dawo da shi, abincin ma ba sosai take ci ba." Jinjina kai Abiya kafin ya ce, "Allah sarki, haka ne abin sai a hankali. A gaishe ta kafin mu zo, kuma insha Allah mijinta na dawowa zai ɗauki matarsa ya kuma ba ku haƙuri insha Allah.
Dadi ya ce, "Ai ba komai Kumu, Allah da ya rufa mana asiri kawai." Nan suka ci gaba da tattaunawa kafin ya yanke kiran. Ummi da ke gefe ta zaƙu ya gama wayar. Ta ji wani abun farin ciki ne ya samu haka, yake ta faman washe baki yana kabbara. Na yake sanar da ita abin da Daɗi ya san da shi. Washe baki ce tana hamdala ga Ubangiji da ke faɗin, masha Allah da samun sirkar farko, kuma alhamdulillah da samun ƙaruwar jika a gidan nan. A karan farko take faɗa duka haƙoranta waje. Miƙewa ce tana faɗin, ba zan ji wannan abin farin cikin ni kaɗai ba, dole sai Hajiya ta ji ita ma. Ta fice yana mata tsiyan kokonya, ita kuwa tana faɗin, ba Marwan ba ne, Salim ne, ba ɗan fara ba ne, balle ya ce wani abu. Dajiya Baba ta ji sai ga Ummi tana faɗin, dan girman Allah da gaske ki Aisha, ta faɗa tana zaro ido. Rantse mata ta tana sanar da ita, shi ma ya kuma lekar da kai shi ya kira waya ya sanar da Abi. Ai Hajiya sakin kabbara ta ita ma kafin ta ce, kai, Salihu ɗan albarka ne. Da haushin sa nake ji da wayar ta asar da yi, amma yanzu ya yanke min zuciyata. Kai ni wallahi dai gidan nan ko Kabiru yanzu bai kai Salim faranta min ba. Shi ya fara yin aure a gidan nan, gashi kuma shi zai fara haifa min tattaɓa kunne ina raye. Ta faɗa tana share ƙwallon farin ciki. Labari ko ya zaga ko ina. Hatta Salima da ke makaranta ta samu labarin nan wanda Sadiq yake sanar da ita. Shi ma Ummi ta gaya mai. Shi kuma Marwan yana can ya samu labarin. Jinjina kai kawai yana kiyasta dama an samu cikin, dama ana samun ciki daga zuwa ɗaya. Lallai kun haka ne, ya jinjina wa ƙarfin ƙaninsa. Jirgin da ya kwaso al'umma daban-daban daga birnin na Iko wato Lagos shine ya da zango a babban filin jirgin Malam Aminu Kano International Airport. A cikin wanda jirgin ya sauke har da ACP Salim Kabir Kumu, wanda ya sauka jiya da daddare daga ƙasarsa ta Chicago. To dama da yake jirgin da ya shigo wanda zai yada zango a Lagos ne, shi yasa ya kwana a hotel, da safe kuma ya biyo jirgi zuwa Kano. Tafi yake wayarsa maƙale a kunnensa, yana sanar da Inspector Salim. Ga nan ƙarasowa, sanye da riga da wando black and white da kamfanin Armani. Sai wata jacket da ya ɗora a saman farar rigarsa, jakar briefcase ɗinsa na maƙale ne a kafaɗinsa, sai kafarsa da ke sanye cikin rufaffen takalmi na fatar damisa. Hankalinsa na kan waya da yake, sai jiya ya gam an bangaje shi, ya yi baya har sai da wayar hannunsa ta sufuce ta faɗi ƙasa ta tarwatse. Ɗagowa ya cikin zafin nama daga wani banzan ne wanda ke tafiya baya kallon gabansa. Ita kuma ta taho tana sauri, hankalinta yana ga bestie ɗinta da ta hango. Hannu ta ɗaga mata, jikinta na rawa ta nufe ta. Ashe shi kuma Salim ya taho, kawai sai ta bangaje shi ba tare da mata lura ba, sai da mai afkuwa ta faru. Durƙushewa ce tana tattara mai waya tana faɗin, "Oh my God, na bani ni Zara." Take faɗa tana kwaso mai fat fat ɗin wayarsa da ta faɗi a ƙasa. Ɗagowa ta daga tsugunnan ta miƙa mai tana faɗin, "I'm sorry, I don't know that you are coming, ka yi haƙuri." Ta faɗa lokacin da ta sanya idanuwanta a kansa, ba ta san sai da ta furta "Wow" saboda yadda kayan ya tafi da duka imaninta. Shi ko ta gale yana binta da kallon. Kyakkyawan budurwa ce, doguwa mai kyan tsarin da jiki da na fuska. Faratas, amma daga kallon farko za ka fahimci tana da rawar kai da kauɗi. Sanye take cikin riga da suke na wani lace mai adon duwatsu. Ta sanya babban mayafi ta rufe jikinta. A cikin abin da bai fi sakan 10 ba ya ƙare mata kallon. Ita ko baki ta sake tana bin shi da kallon ƙwarilla. Zuciyarta na bugawa. Yage baki yayi kafin ya miƙa hannu yana faɗin, "It's okay." Ta faɗa yana miƙa mata hannu da nufin ta bashi waya. Ganin yayi hankalinta baya jikinta. Hankalinta na kan tana kallon shi. Wani takaici ne ya cika shi. Da ɗan ƙarfi ya furta, "Hey!" Sai gashi ta yi firgigit ta dawo hayyacinta. Bai mata magana ba illa hannun da ya miƙa mata. Kunya duk ta kama ta tana tsotsa ƙiya. Ta miƙa mai tana faɗin, "Thank you, sir." Kan bai ce mata ba ya ratsa ta gefen ta zai wuce. Kan da gaske yake tafiyan zai yi sa da azama ta ce, "Please na ce ba." Sai ta tsaya kafin ya yana faɗin, "You say what?" Murmushi ta saka mai kafin ta miƙa mai farin hannun ta tana faɗin, "I'm Zara Bukar Mada by name." Wani kallo ya watsa mata kafin ya cizi gefen bakin shi ce, "ACP Salim Firinkin Kabir Kumu." Da hanzari ta kashe shi tana faɗin, "Wow, fabulous, ashe ina tare da ACP ne. Kai, nice to meet you, sir." Murmushi ya mata ganin yadda take wani rawar kafa. Tana shirin buƙorin wajen ta ce, "Please sir, can I have your number?" Zarar ido yana faɗin, "What?" Nan gaba kai tana faɗin, "Please sir." Ba ta rai saboda tsakani ga Allah ta ishe shi. Agogon hannunsa ya duba kafin ya ce okay. Ya fara faɗo mata lambarsa. Haka ya rattaba mata tana kwashewa bisa wata faskekiyar wayarta. Kafin ta gama tana faɗin, "Thank you, sir." Jiya yana faɗin, "You are welcome." Da kallon sha'awa ta bi shi, ganin yadda yake takunsa cikin ƙasaita da takama. Tana kallon sa har suka da Inspector Salim.
Suka yi musabaha suka gaisa, kafin su ɗan yi wani magana suka ƙara musabaha, kafin ya bashi key ɗin motarsa suka yi sallama. Daga nan shi kuma ya faɗa motarsa ƙirar 4Matic ya fice daga airport ɗin da hanzari. Hankalinta na wajen shi, san bata ji ƙarasowar mutum a kusa da ita ba, sai ji an ɗaka mata duka a baya. Zabura ta ta saki ihu, sai ganin bestie Nadira ɗinta wacce ke tsaye jaye da trolley ɗinta, ta zabga mata harara. Da hanzari ta faɗa jikinta na faɗi, "Welcome my bestie, ke fa nake jira tun ɗazu." Wacce ake kira da bestie ta ɓamɓare ta daga jikinta ta faɗi, "To Sarani, kika dai tsaya kina rawar kanki, ke da wa nake hango kin tsaya tun sakowa ta daga jirgi?" Wani fari ta mata kamun ta ja hannunta da hannu ɗaya, ɗayan kuma ta ja trolley ɗinta tana faɗi, "Ke dai bari bestie." Kafin ta ce, "To fa wane ne shi?" Suna tafiya ta bata amsa cewa ACP Salim Kabir Kumu. Baya ta tana maimaita sunan da sigan tambaya, "ACP Salim Kabir Kumu fa kika ce?" Tsayawa ta ita ma tana kallon ta kafin ta ce, "Eh, kin san shi ne?" Murmushi take kafin ta yi gaba tana faɗi, "Eh mana, waye bai san yaron IGP na ƙasa ba baki ɗaya?" Ido Zara ta zaro tana faɗin, "Wow, ki ce ma Abba zai san shi." Tsaki ta ja tana faɗin, "Kina da matsala, to ba ma Abba ba, kowa da ke ƙasar nan ya san shi. Kai kin manta shi ne fa kwanaki a ɗiyar ɗan kasuwan nan mai kuɗin bala'in nan, Malika Malik, kuma ya sake ta a daren auren." Kalalan mata ido ta daidai lokacin da suka isa bakin motar da Zara ta zo da ita, irin 306, tana faɗin, "Kai dan Allah, ya aka ni ban sani ba?" Sake ta tana zagaya ɓangaren mai zaman banza, sai ta buɗe motar ta shiga, kafin ita ma Zara ta buɗe baya ta jefa trolley ɗin, ta buɗe ɓangaren direba ta shigo, daidai lokacin da Nadira take faɗin, "Dallawa ke ta sha'aninki, sai da sai ki sati 4 baki hau social media ba, mu gani kamar last 3 months ne abun ya faru. Wallahi kwanaki kowace jarida abin da ta yi ta bugawa kenan, haka social media ana ta yama ɗiɗi da zancen." Shiru Zara ta yi, bayan tagumi take faɗin, "To kuma wai da gaske ne?" A ranar ta je tana faɗin, "Ban sani ba, tunda zan miki ƙarya ne. Kin ga zaki tuƙa mu zuwa gida ne ko ka zaki tsaya jin gaskiya ne?" Ta faɗa cike da ƙosawa. Ta baki tana faɗin, "Oho miki dai, ba dai ya sake ta ba, ni ko na ji na gani ina son dan ganin farko na jiya mun wallahi ya sace zuciyata, ina ji kamar galala." Nadira ke kallanta kafin ta kaɗa kai tana faɗin, "Ye, na ga alama," ta faɗa tana binta da kallon mamaki. Yadda take direban tana murmushi ita kaɗai. Wace ce Zarar Bukar Mada? Ya ce ga tsohon alƙalin alƙalai na ƙasa gaba ɗaya, Bukar Mada. Asalin ɗan Maiduguri ne, daga shi har matar shi Hajiya Sahura. Kafin zuwan shi wannan matsayi, ya riƙe alƙalin kotu da dama kafin ya zama alƙalin alƙalai. Sun daɗe da aure kafin Allah ya ba su haihuwar mace, Zara, kuma tun daga ita bai ƙara samun haihuwa ba. Gashi da son 'ya'ya. Wannan dalili ne bayan rasuwar ɗan uwan shi Shehu da ke Lagos da zama, shi da matar shi da yaran shi, ya ɗauko biyu daga ciki, Nadira da Nadir, wanda ya riƙe su tun suna yara, a wurin su suka karatu har suka girma. Ita kuma Nadira da Zara kusan sa'anni ne, tare suka tashi sun shaƙu da juna matuƙa. Komai nasu tare suke kamar wasu 'yan biyu. Yasa suke kiran juna da bestie. Tare suka karatun su a jami'ar Base da ke Abuja. Nadira ta karanta microbiology, sai Zara ta karanta mass comm. Dukansu sun kammala, har ta master ɗinsu kowace ta gama, amma ba sa aiki, saboda abbansu bayi da sha'awar haka, sai dai ya fi sha'awar kawai ce ta je ɗakin ta, in mijinta ya yarje mata ta yi aiki, in kuma ya hana ta, ta dai samu ilimi. Shi kuwa da likita ne a jami'ar Malaysia, ya karatun likitancinsa a ɓangaren mata. A yanzu haka yana asibitin Malam Aminu Kano, yana aiki a matsayin babban likita. Ko a tasowar Zara da Nadira da Zara akwai bambancin halayya a tare da su, domin Nadira ta fi Zara wayewa da sanin kan duniya sosai. Sakamakon ita Zara ba ta san komai ba sai ta fara da sangarta, ga rawan kai da fellake da kuma shishigin shishigi, amma fa sakarya ce, sai dai akwai ɗaukan wanka. Ba ta shigar banza, saboda Bukar Mada bai bar su haka ba, shi da Hajiya Sahura ba su yi musu riƙon wasa ba. Zara sha'anin shige-shigen yanar gizo bai dame ta ba, ko waya ma ba damun ta yi ba. Ita dai bar ta da kallon Indian series kamar wata maiya, to a nan tafi auki. Ta wani tana kalla ba ta gajiya, in ko ka ganta da waya to ba ta take ba sai dai game, dan a nan tafi auki. Sakamakon Nadira mace ce mai son nuna ita waye iyayya ce, tana son shiga yanar gizo, babu kalan social media da bata, sai dai wanda bai fito ba. Kuma babu wanda in dai uban shi kusa ne a gwamnati ba ta san shi ba. Yasa ta san labarin Salim da Malika. Don Malika ma tana following ɗinta a Instagram ɗinta. A da suna zaune a Abuja ne. Bayan saukar Bukar Mada Daga kujerar alƙalin alƙalai sai suka koma Kano da zama. Haɗuwarta da Salima airport ma ta yi ɗauko Bestina Drive ta je Lagos wajen mamanta hutu. Shine suka haɗu da Salim, kuma lokaci ɗaya ta ya sace mata zuciya da gangar jikinta. To masu sauraro, nan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba. Da jinya za ta kaya tsakanin Salim da Zara.
Wayar Bullet Multimedia ta haɗu, ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.